Murtala Dawa'i, ya ka kalli batu da ake yi cewar Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC?
Ai mutane ne ba su fahimci siyasa ba, ba kuma za su fahimce ta ba, ba su gane ta ba, ba kuma za su gane ba. Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, madugun siyasar Najeriya, a ko ina yana faɗa, shari'a ma ta faɗa, da zama da munafiki, da zama da annamimi, da zama da maciyin amana, to gwanda gwanda zama da ɓarawo. Domin shi ɓarawo sai ya gani ko an ajiye sannan zai sata. Maganar APC ko rashin APC, mu Kwankwasiya muke yi kuma alƙibla ɗaya muke tafiya. Duk abin da Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso iyanka, duk abin da ici, duk abin da ce za a yi, wannan abin shi ne muke tafiya da shi, domin ƙuri'a ce dunkulalliya. Abin da suke cewa ma ba za a isa a yi ba, ba za a yi ba, Allah ya yi. Ba abin da ba a gaya Kwankwaso ba. An wulaƙanta shi a jam'iyyar APC na da shi ne ya kafa ta. Duk gatan da ya mata, kuma waɗanda suka yi gungu suka wulaƙanta Kwankwaso sun haɗu a waje ɗaya suna ta munafunci, suna gulma. Kuma waɗanda suka fito suka gaya wa Kwankwaso magana, suka faɗi munanan magana, suka ce kar a zaɓi Kwankwaso, kar a zaɓi ɗan arewa, suka ce a zaɓi Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, irin su Ezra Fa'i wanda ya ɗauko doki a yanzu, su ne dai yanzu suke wannan rigimar ya za a kada Tinubu. To me Tinubu laifin me ya mana? Waye wa laifi? Me yayi? Duka 'yan arewa da 'yan Najeriya su ne ba su gamsu da abin da ake yi ba, su ne ba su yarda a yi gaskiya ba. Inda sun yarda da gaskiya yau, da sun haɗu a jam'iyyar NNPP an mara wa Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso baya, da ya zama mai gaskiya.
To kenan ta tabbata cewar a yanzu za ku je ku haɗe da Ganduje.
Wannan tunda jam'iyyar APC ta yarda cewa za a fatattaki Ganduje, lokaci ya yi. Gwamna Sanata Almakura ya fito daga tsarin CPC, kuma an tabbatar CPC sun yadda sun ba da gudunmawa, mutanen Buhari ne za su karɓi jam'iyya, za su yi aiki. Ganduje a jihar Kano ya zo a guje a rikice, yana gaya wa magoya bayansa ga bala'in da ya taho, ga bala'in da za a yi, ga abin da za a yi. To ai zuwan Kwankwaso ko ma ina ne ba bala'i ba ne, duk inda Kwankwaso ya je alheri ne. Mar gaskiya ko munafiki ko annamimi shine baya buƙatar ya haɗa tafiyar Kwankwaso.
Ka kuma a ce su Kawu Sumaila ne suka yi masa hayaƙi daga jam'iyyar tasa.
To wa yake magana Kawu? Kawu da yake bitin-bitin, Kawu da aka zo aka taimake shi ya yi butulci, Kawu da aka gina shi yake bitin, ba a san ma inda yake ba, ba gabas ba yamma ba kudu ba arewa. Dama Kabiru Gaya ya faɗa, mutanen Kano ta Kudu sun faɗa, Kabiru Gaya ya fi Kawu amana. Dan gashi ta tabbata duk abin da Kwankwaso iwa Kawu da 'yan Kwankwasiya suka yi Kawu, yau Kawu ya mai da masoya makiya, ya mai da makiya masoya. Tafiyar Kawu babu amana a cikinta. Mu duk wanda ya haɗa kai da Kawu, ina tunanin Allah ne mai bayarwa, Allah ne mai yi. Duk inda za mu je irin su Kawu ba za ka iya ƙara ƙulla amanar su ta siyasa ba, balle tana har tun da ita fi mai iya mutane. Kana ji Buba Galadima ya fito ya faɗa abin da aka ba Kawu biliyan 99 aka zo saboda mutunci ya fi kuɗi, kuɗi ya fi mutunci. To mu a tsarin Kwankwasiya mutunci ya fi kuɗi. Shine tsarin Sanata Injiniya Rabi'u Kwankwaso, wanda ba shi da dama ikan zo a ba shi dama, ya samu dama, in ya samu dama ya yi mutunci. Duk ga suna Abdullahi Sani Rogo ya yi, Kabiru Alhassan Rum ya yi, Kawu Sumaila ya yi. Wannan ina amana a wurin waɗannan mutanen? Siyasar jihar Kano ta Kwankwaso ce, siyasar Najeriya ta Kwankwaso ce, siyasar Asiwaju Ahmad Bola Tinubu ta Kwankwaso ce, siyasar Atiku ta Kwankwaso ce. Domin duk Najeriya kowa ya baza ido ina Kwankwaso zai jingina, inda ya jingina a nan za a yi nasara. Mun dogara Allah, mun miƙa Allah lamarinmu. Allah ne ya iya Kwankwaso, Allah ne zai iya Kwankwaso. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ɗana halali, a wata ɗaya a cikin azumin nan bayan sallah nan ya samu award guda uku, ɗaya a garin Abuja, ɗaya a garin Lagos, ɗaya a garin Morocco. Yau ga ƙungiyar likitoci ta Najeriya ta duniya tana jiran Injiniya Abba akan ta bashi award. Ga Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wasu makiya jihar Kano masu ci rani a Kano sun ce a faɗi aiki ɗaya da Abba na naira biliyan 2. Yau ga Injiniya Abba ya biya naira biliyan 2 da miliyan 500, biliyan 2 da miliyan 500 kuɗin ɗalibai waɗanda suke karatu daga 2015 zuwa 19 a zamanin Ganduje. Ganduje bai biya ba, su 84 Abba ya biya musu kuɗi 2 biliyan a dunkule. Za su karɓi certificate ɗinsu, dukkanin su kuma likitoci ne wanda za su amfana da rayuwarsu da rayuwar 'ya'yansu da rayuwar al'ummarmu. Wannan Abba kadai a nan ya cika gwarzo. Injiniya Abba, ka ci gaba da ke. Yau ga kansulolin jihar Kano masu ci na yanzu, Abba ya ce zai biya su. Ga masu bin bashi ƙarƙashin jagorancin su suka ta Madobi, Abba ya ce zai biya su. Ga 'yan fensho, Abba ya saka sama da naira biliyan 20.
Abba yana biya, ba ma biliyan 2 ba, rayuwar sai inganta. Ina baki yan Kano wanda sai zuwa Kano suke jin arzikin Kano, ga ayyukan titi, ga hanyoyi, ga fitilu, ga ruwan sha, komai. Abba bai tsaya a baya ba, Abba ina yi, Abba ya cika gwarzo, komai ake buƙata. Kai